Wutar rikici ta kunno kai tsakanin gidajen siyasa guda biyu, tsakanin gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma gidan Dr. Nasiru Gawuna, bisa wasu dalilai da wani ɓangare ke ganin ba mai adalci ba. Siyasar wanda dama ta gaji haka, al'umma suna ganin cewa a dama arna, kuma dama wasu tuni suke ganin cewa tafiyar Dr. Nasiru Gawuna tare da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba za ta yi tsayi ba, duba da yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake so ya dinga sarrafa Dr. Nasiru Gawuna kamar kwai a cikin tanda. Wasu suna ganin cewa dama ɗabi'ar Dr. Nasiru Gawuna biyayya wa manya domin cimma wata manufa ɗabi'a ce sananniya wacce aka san shi da shi. Don haka wasu suke ganin cewa yanzu haka rigima da ta kunno kai lallai ka iya haifar da matsala gagaruma tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da Dr. Nasiru Gawuna, da waɗanda rigimar ta faro asali tsakanin 'ya'yan ahalin gidan na siyasa. Siyasar da ake ganin tuni ta ɗau salo kuma ta ɗau harama wajen canja salo, duba da yadda suke ganin cewa jam'iyyar APC ba lallai bane ta yi nasara, duba da wasu kurakurai da aka tafka a kotunan da suka kaddamar da wata shari'a da ake tsakanin Dr. Nasiru Gawuna da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a baya, inda ake ganin an tafka kurakurai a yayin gudanar da wancan shari'a, inda ake ganin cewa an shigar da cin hanci da rashawa a cikin shari'ar, kana da umarni wa kotu ta faɗi abin da ba shine ake gabanta ba. Don haka duba da kun wata matsala, ake ganin cewa matsaloli za su iya kankama tsakanin gidajen siyasa guda biyu. Don haka ake ganin rikicin da ya kunno wuta tsakanin Dr. Nasiru Gawuna da Dr. Abdullahi Umar Ganduje na iya sawa su samu fara'u a tsakanin su, waɗanda wasu da yawa a duniyar siyasa abin da suke fata kenan. Sai dai wasu masana da kuma jigo a fannonin jigajigai a fannin siyasa suna ganin cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi kan shi butulci ya yi wa mai gidansa, wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Don haka babu laifi don tun ba a je ko ina ba Dr. Nasiru Gawuna ya yi mai butulci, duba da yadda gidan Dr. Nasiru Gawuna suke zargin gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje cin dunduniyarsu bisa shari'ar da ake yi, kuma da ɗora su a turba da suke ganin ba ita ce ta daidai ba, inda suke ganin cewa Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya riga da ya yi musu baƙin ciki tare da kutun gwila tun a shari'o'in baya, duba da yadda ya ƙi bari a bawa mai gidan nasu Dr. Nasiru Gawuna mukami a matakin federal tun kafin mukaman su ƙare. Don haka kuma gashi yana neman ya yi musu sakiyar dabaruwa, duba da yadda suke ganin cewa fadar shugaban ƙasa ta ɓangaren shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sun zaɓi tarayya da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf matsar zai dawo jam'iyyar APC nan gaba. Sannan kuma suna ganin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso su ne mafiya rinjayen al'umma a jihar Kano. Don haka jam'iyya mai mulki tana buƙatar mutumin da yake da al'umma da kuma magoya baya. Hakan ne ma ya sa tuni fadar shugaban ƙasa da kuma wasu jigajigai a duniyar siyasa suke ganin fa lokaci da ya kamata a ce sun aje Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Nasiru Gawuna, duba da yadda ba su da magoya baya kamar Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Don haka suke ganin lokaci yayi da ya kamata su aje su, su ɗauki mutanen da suke ganin suna hidimta wa al'umma. Inda wasu suke ganin cewa kuskuren Dr. Abdullahi Umar Ganduje na tsawon shekara 8 shine kuntatawa al'ummar jihar Kano da yi musu karan tsaye da kama karya da ya dinga yi na huce haushi ba tare da al'umma sun mai laifi ba, in banda ya manta cewa al'ummar ne suka tsaya tsayin naka tsohon mai gidan nasa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya bashi takara, amma kuma ya zo ya musguna musu. Wannan ƙiyayya ce take ci gaba da bibiyar ɗan takarar jam'iyyar APC, wato sanata, wato Dr. Nasir Gawuna, wanda kawo yanzu kotu ta tabbatar da shi a matsayin wanda ya ci zaɓe a jihar Kano. Sai dai tun bayan da kotun ɗaukar ƙara ta ba da kwafin shari'a wa jam'iyyar NPP bisa nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf a cikin kwafin shari'ar, tuni jam'iyyar NPP ta ƙudiri aniyar cewa ba fa za ta dawo da wancan kwafin shari'a ba, inda nan take ta ɗaukar ƙara kuma ta tafi kotun ƙoli da wannan shari'a, inda ake ganin shari'ar tana cike da ƙalubale da kuma kurakurai, inda wasu masana suke cewa babu kuskure a yanke wancan shari'a tare da ba da kwafin shari'ar wa jam'iyyar NPP. Yanzu dai haka wannan rigima da ta kunno kai, wasu da dama, musamman ma 'ya'yan jam'iyyar NPP, suna ci gaba da samun farin ciki tare da ganin cewa Allah ne ya kama su, shi yasa suka fara samun far'u a tsakaninsu a yanzu.